Alluna 55,776 ne aka kafa a wani filin mai faɗin eka 27 a dajin Gorubanda da ke ƙwaryar birnin Yamai domin samar da wutar lantarki da hasken rana. Tashar mai ƙarfin megawatt 30, kwatankwacin buƙatar mutane sama da 500,000, za ta taimaka a cike giɓin da ke haifar da ƙarancin wuta a birnin Yamai sakamakon tangarɗar da ake fuskanta akai-akai a layin jigilar wuta da ke fitowa daga birnin Kebbi, kamar yadda shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya bayyana.
Wannan tasha babbar tasha ce wanda za ta ba mu dama mu yi amfani da lantarki wanda ya kai rabin da lantarkin da muke kawowa daga Najeriya. 'Yan ƙasanmu mazauna Niamey a satin nan biyu da suka gabata sun yi famar matsalan rashin lantarki sabilin bannan da aka samu kan layin da aka janyo da shi wannan lantarkin daga Najeriya. To ina so in ce musu nan gaba bayan rana 25 na watan Ut na gobe, in aka samu irin wannan matsalan, wato rabin lantarkin da muke kawowa daga Najeriya muna da shi nan gida.
Ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙungiyar AFD ne suka haɗa gwiwa da gwamnatin jamhuriyar Nijar don gina wannan tasha da ta laƙume miliyar ko kuma biliyan 20 na sefa. Babban wakilin ƙungiyar EU mai kula da hulɗa da ƙasashen waje, sha'anin siyasa da tsaro, Josep Borrell, wanda ke ziyarar aiki yanzu haka a nan Nijar, ya fayyace matsayin wutar lantarki akan batun ci gaban tattalin arziki, musamman ta hanyoyin da zamani ya zo da su. Sannan ya jaddada aniyar EU kan maganar ci gaba da baiwa wannan ƙasa tallafi.
L'Europe est à vos côtés et sera à vos côtés pour accompagner vos travaux.
Ya ce Turai na tare da ku, za ta ci gaba da kasancewa da ku domin ƙarfafa ayyukan da kuka sa gaba, ta yadda yankin Sahel zai samu zaman lafiya, al'ummomi su yi rayuwa cikin jin daɗi.
On puisse enfin vivre en paix et en prospérité.
Nijar, wacce a yanzu haka ke gudanar da ayyukan haɗin gwiwa da nufin jona wuta a tsakaninta da ƙasashen Najeriya, Jamhuriyar Benin da Burkina Faso a ƙarƙashin wani tsarin ƙasashen yammacin Afirka. A ɗaya gefe, ƙasar ta ƙaddamar da shirin kafa tashoshin samar da wuta da hasken rana a jihohinta da dama.
Gurin namu shine ba mu kawo lantarki don ya isa mutane cikin gidajensu. Abin da ake yi da lantarki shine masana'antu, kuma insha Allahu wannan ƙoƙarin ma za mu yi shi domin mu samu damar mu ma mu gina ƙasarmu.
Samar da wutar lantarki ta hanyar injin na kan gaban hanyoyin da ake amfani da su a yanzu haka a jamhuriyar Nijar. A nan Yamai misali, gwamnatin ƙasar a zamanin Issoufou Mahamadou ta kafa irin wannan tasha mai ƙarfin megawatt 100 a matsayin matakin rigakafin tsinkewar layin wutar da ke zuwa daga birnin Kebbi. To sai dai masu fafutukar kare hakkin muhalli sun nuna rashin gamsuwa da wannan tsari. Mafari kenan hukumomi suka fara karkata wajen samar da makamashi mai tsafta, a yayin da ake sa ran kaddamar da tashar makamashi ta kan ruwan kogin Kwara, wato Fleuve Niger, bayan kammala ayyukan ginin madatsar Kandadji da ke jihar Tilaberi.
Mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.